Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Tiryan Tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Shiri ne da muke kawo muku masu ruwa da tsaki kamar yadda kuka sani, ko waɗanda suke riƙe da madahun iko, ko waɗanda Allah ta bara ma wata dama, domin tattauna wani maudu'i wanda ke da tasiri da alfanu ga ɗaukacin al'ummar jihar Zamfara. Sati ɗaya cikin na biyu, in akwai wata dambalwa da ta dabaibaye al'ummar jihar Zamfara, shine sace 'yan matan nan 270 da 'yan kai na makarantar mata da ke GGSS Jangebe, wanda ake zargin 'yan ta'adda masu garkuwa da mutane sun yi awon gaba da su tsawon kwana 3. A al'amuran da suka dabaibaye wannan matsalar sun zo da cece kuce. Na farko dai, akwai masu ra'ayin cewa abin da ya faru a Jangebe yana alamtawa Bello Matawalle, mai daraja gwamna, cewa lokaci yayi na ya ja layi ga wannan sulhu da yake da waɗannan 'yan ta'addan, domin sulhun nan a ra'ayoyin wasu bai haifar ma al'ummar jihar Zamfara da a ɗa mai ido ba tsawon shekaru 2 da aka yi ana yin shi. Wasu suna ganin cewa akwai buƙatar gwamna Bello Muhammad Matawalle ya ɗauki irin matakin da gwamna Nasiru El-Rufai ya ɗauka na bari gwamnatin tarayya ta tunkari matsalar nan da kanta, duk da yake haƙƙi ne wanda ya rataya a kanta, ya ba da iya gudunmuwar da ya kamata ya bai a matsayin gwamna. Wasu ma suna ganin cewa akwai balulluɓa tattare da wannan tsarin na yaƙi da 'yan ta'addan nan. Wasu ma suna ganin cewa gwamna da kanshi yana yunkurin siyasantar da wannan matsalar, la'akari da ikirarin da ya na cewa idan aka dawo da waɗannan 'yan matan zai faɗi sunayen waɗanda suke da hannu da garkuwa da su, kuma idan ya faɗa ɗaukacin al'ummar Najeriya sun girgiza. Wannan da kuma matakin da aka ɗauka na wanda ya sanadiyar halbe akalla mutum biyu a garin Jangebe da saka musu doka, wato kafiyu ta awa 24. Wannan matsaloli ne waɗanda al'umma sun yi ta faɗin ra'ayoyi mabambanta. Wasu suna ganin gwamnati matakan da take ɗauka ba daidai ba ne, wasu suna ganin matakan suna buƙatar garan bawul, wasu ma akwai masu ra'ayin cewa matakan da gwamna Matawalle yake ɗauka daidai ne. A nan ɗakin ci gaba da tattauna wannan maudu'in, muna karɓar bakuncin ɗaya daga cikin mamba na majalisar zartaswa ta jiha kuma kwamishinan ma'aikatar lamuran shari'a, babban lauyan jihar Zamfara, Barista Nura Ibrahim Zarumi. Yallaɓai, muna maka barka da shigowa wannan ɗakin.
To, alhamdulillah, yana karɓa, Malam Anas.
Sunana Anas Sani Anka, za mu share awa ɗaya cur muna tattauna wannan maudu'in santa matsalar tsaro. A barista, da kai da mu muna kallon abubuwan da ke kai suna komowa dangane da matsalar sha'anin harkar tsaro a jihar Zamfara. Ko mu so ko kan mu so, akwai matsala. Matsalar nan kuma bayyana take. Suwa suka haddasa ta, suwa suka kasa abin da ya kamata a yi a kai ƙarshen ta, shine ake samun ra'ayoyi mabambanta. Lokacin da aka faɗi an sace 'yan matan nan na Jangebe, a matsayinka na kwamishina a jihar Zamfara, jami'i a gwamnatin Bello Matawalle, iya kuka ji?
A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dr. Anas, kafin in ansa tambayarka, ina so in yi amfani da wannan dama domin in jajanta ma duk 'ya'yan jihar Zamfara bisa ga wannan ibtila'i da muka waye gari da shi kwana 2 da suka gabata na sace 'yan makaranta sakandare da ke Jangebe. Muna roƙon Allah ya sa wannan shine na farko, shine na ƙarshe.
Amin Allah.
Sai abu na biyu, ina so kuma in jajanta ma ita gwamnati kanta a ƙarƙashin jagorancin shi Dr. Bello Muhammad Matawalle Saboda hubbasar da ya yi, babu dare babu rana, har ganin cewa waɗannan yara ba su kwashe kwanaki masu yawa ba a hannun 'yan ta'addan nan, har sai da ya ga cewa an dawo da su a hannun ma iyayen yaran nan a garin Jangebe.
No.
So a shi kamar yadda ka ce ya muka ji, a hakikanin gaskiya mutane ya kamata su dawo rakiyar siyasantar da sha'anin tsaron jihar Zamfara. Sha'anin tsaro ya wuce ka ce gwamnati kaɗai, ya wuce ka ce PDP kaɗai, ya wuce ka ce APC kaɗai. Masifa ce wadda idan ta zo ba ta zaɓen fati, ba ta zaɓen gida, ba ta zaɓen jam'iyya. Idan muka dubi sha'anin tsaro, ba Zamfara kaɗai abin da yake faruwa ba, kusan duk ƙasa ce. Idan ka duba ga tarihi, an taɓa irin wannan abun kafin Zamfara. Zamfara kusan ta huɗu ce ko ta biyar.
An yi a Maiduguri, an yi a Yobe,
Dan in ban mancewa ba, akwai 'yan matan Chibok wanda ke har bisa ga yanzu nan da ake magana ba a gama karɓo su daga hannun 'yan ta'adda ba.
akwai Dapchi,
Bayan wannan na Dapchi ya zo ya haɗu, wanda yake alhamdulillah shi bai ɗauki lokacin da kamar na Chibok ya yi ba, aka samu nasarar dawo da wayannan yaran ko da ba duka ba ne. Ana cikin wannan sai gashi an kwashe yara a Kankara Secondary School, inda jiha ce wadda inda shugaban ƙasa ma ya hito Sokoto.
aka yi Kankara,
So ana cikin wannan sai gashi ya zo ya faru kuma a Niger, Kagara, inda the same thing wannan abin ya zo ya faru.
Kagara.
Ba a gama jimamin na Kagara ba sai gashi ya zo ya faɗu a jihar Zamfara. So duk mai hankali ya kamata ya gano masifa ce da take son ta mamaye ƙasa baki ɗaya, ba jihar Zamfara ba. So ya kamata mu dawo da ke siyasantar da shi a ce ko gwamna Matawalle ne ko jihar Zamfara ce ko makamancin wannan. A ɓangaren gwamnati, hakikanin gaskiya babu daɗi. Kuma ba mu kaɗai ba, duk wanda a jihar Zamfara ya kamata ya nuna baƙin cikin shi, alhini bisa ga abin da ya faru. Amma kuma bai kamata a ta'allaka abin gwamnatin jiha ba, saboda abu ne wanda yake ya faru a Maiduguri, ya faru a Yobe, ya faru a Katsina inda shugaban ƙasa ma ya hito Sokoto, ya faru a Niger, sannan ya zo har ya zo mana a nan jihar Zamfara. So ya wuce ka ce kasawa ce ta gwamnatin jiha. Duk mutumin da ya ce kasawa ce ta gwamna Bello Muhammad Matawalle, to kusan bai masa adalci ba.
To amma akwai raɗe-raɗin cewa 'yan ta'addan nan, bisa bayanai da muke samu, sun taɓa yunƙurin shiga makarantar nan wata kusan 3 ko 4 da suka wuce, amma ya ɓarin wuta da su a Jangebe, wanda shine dalilin da yasa aka kai jami'an tsaro na soja less than 100 meter to makarantar. Mun samu bayanai na cewa an sanar da gwamnati yanayin da ake. In fact, mun hira da wani cikin malaman makarantar da yake cewa kamin dawowa wanga tam ɗin yawan ɗaliban na ya kai 580 da wani abu, amma wasu su saboda yunkurin da aka yi na farko sun nemi iyayensu sun canza musu makaranta. Mun hira da mahaifin da ya ce baya da 'ya'yan shi ba su yi ba a canza makarantar. Ya ce wallahi as if they know bai yi ba, shi abin da ke tsaya mashi yawa yaran nan suna hannun mutanen nan. So kamar ana ganin da gwamnati ta ɗauki mataki mafi inganci da kila wannan abin bai faru ba.
Alhaji Anas, kamar yadda ka ce jama'a da dama sun ce, idan ka dube ni ba kwamishinan tsaro ba ne, kwamishina ne na shari'a. So kuma sha'anin tsaro akwai kwamishinan da yake gabatar da shi, akwai kuma yake ɗaukar nauyin shi tare da haɗin gwiwa da jami'an tsaro. So idan akwai wani bayanai cewa an faɗa wa gwamnati, gaskiya ni ban da labari, tunda ba ni aka faɗa ma ba, ita gwamnatin ba ta hito shi kuma an faɗa mata ba. Sannan kuma babu wanda ya hito ga media ko ga nuri ya ce ya faɗa ma gwamnati kafin abin nan ya faru. Sannan wane ne shi, wa ya faɗa ma, wani lokaci ya faɗa wa mutane? So kaga idan muka ce an faɗa ma gwamnati ba ta yi abin da ya dace ba, shin sai mu ce is it the same intelligence ne da aka samu a Kagara ko a Kankara ko a Dapchi ko a Chibok?
No.
So wannan sha'ani na tsaro, ni na ganin abin da ya dace mutane shine gabaki ɗaya dukkan mu fito mu sa hannu a tebur ɗaya, mu yi addu'a, mu lalabo hanyoyi mu taimaka ma gwamnati ta jiha da kuma ta tarayya da kuma su jami'an tsaron da Allah ya albarkata mu da su a nan, domin ganin cewa mun dawo da martabar wannan jiha da take ciki wancan shekaru da suka wuce baya.
No. Eto yallaɓai, mutane still sun nuna rashin gamsuwa akan matakan da gwamnati ta bi na hitowa da yaran nan. Misali, tun lokacin da al'amarin na ya faru an bar mutane in dark na me ake ciki. All of a sudden yadda aka ji an ɗauki yaran nan kawai sai aka ji da safe ga yaran nan sun dawo. Mutane wasu suna ganin Ya kamata a ce hanyoyin da aka bi na hituwa da yaran nan hanyoyi ne transparent, buɗe, wanda mutane za su fahimci matakai wayanda gwamnati take ɗauka da gasganta maganar gwamnati cewa naira ɗaya ba a biya 'yan ta'addan nan ba kamin su sako su. Domin mutane suna mamaki, the same abin da aka gaya musu ne lokacin da aka ɗauki yaran Kankara, sai gashi Mahadi Shehu ya sake fitowa da cewa an fito an ba da naira miliyan 800, wanda aka ji Kantoman Jibiya Haro da bakin shi yana magana da 'yan ta'addan nan cewa an ba da miliyan 800 da sunan sako 'yan ta'addan nan.
A jihar Katsina ko yana?
A Katsina.
Ok.
To shine suke ganin ko yanzu nan gwamnatin Zamfara ta ce ba a biya kuɗi kamin a sako yaran nan ba, wata balulluɓa ce.
So Alhaji Anas, idan ka duba, ban san me yasa mutane suke ƙoƙarin maida a sha'anin nan da za a Zamfara ba personal ko kuma abin da ya shahe su. Ina so in tambaya al'umma, shin akwai wanda A'a, wai ai su kamar da shi personal.
Harkar tsaro ta shahe su, ta shahe kowa ranka dai. Ok.
Irin like something personal, kai sai an faɗa maka wani abu da kake son ka sani ko kuma kake son ci kake so ka ji. Wane ne zai iya faɗa mani artabin da aka yi ko ba da aka yi wajen amso 'yan matan Kagara? Yaƙi aka yi, buɗe wuta aka yi da 'yan ta'adda, ko yaƙi aka yi? Mutum nawa aka kashe ɗan ta'adda? Soja nawa ya rasa ran shauran an su matan Kankara? Amma sun dawo Kagara, ba dawo da su ba?
An dawo da su.
Abin da ake magana shine dawowar tasu shine babban muhimmanci. Ya aka dawo da su, wace hanya aka bi, sha'ani ne na salon dabaru na mayaka, sojoji da 'yan sanda da kuma jami'an fararen kaya na asiri. Su suka san irin dabarun da suka bi suka anso wa'annan 'yan mata tare da haɗin gwiwar Dr. Bello Muhammad Matawalle ƙarƙashin jagorancin shi a matsayin gwamna na wannan jiha. So ba wani abu ne zaka ce dole sai ka zo an faɗa maka yaya gwamna ya yi ba, ya kwamishinan 'yan sanda ya yi, ya soja ya yi na ƙasa, ya soja na sama ya yi, ya DSS suka yi. Wannan abu ne wanda ya shahe su, su suka san dubarun da suka bi tare da kuma sulhun nan na da ake yi da kusan 'yan ta'addan da suka anshi sulhun nan. Wannan shi ya sanya mai girma gwamna haɗin gwiwa da sauran jami'an tsaron nan ta cikin ruwan sanyi da lalama har Allah ya taimaka suka yi abin da suka yi da dubarunsu har 'yan matan da suka dawo a gidajen uwayensu yau.
Yallaɓai, akwai masu ra'ayin cewa duk lokacin da aka samu matsala irin wannan, sanda aka sako 'yan matan nan 26 Na Katsina wanda aka taɓa garkuwa da sunan yawon zamai, gwamnatin jihar Zamfara ta ce ta yi amfani da tsofaffin 'yan ta'adda da suka tuba ta taimaka aka anso su aka maida su a jihar su ta Katsina.
Na ina?
Yaran Kankara wayanda aka ɗauka, gwamnatin Zamfara ta taka rawa, kuma still abin da gwamnati ke faɗa ta yi amfani da tubabban 'yan ta'adda wajen negotiating a karɓo su. The same thing wa'annan mai daraja gwamna Bello Matawalle yana magana ya amfani da tubabbun 'yan ta'adda kusan guda 30 wanda suka yi negotiating. Shin me zai sa in dai suna zuwa su yi negotiation a karɓo mutanen da ake ɗiba, me yasa ba amfani da su a kai ƙarshen matsalar nan su taimaka wajen sauran wa'annan mutanen da suke ricin su aje makaman na a samu zaman lafiya a jihar Zamfara?
Yawwa Alhaji Anas, to ka zo wurin.
Now.
Idan ka duba tun lokacin zuwan wannan gwamnati, 'yan ta'addan nan suna da wani abu da suke so kusa gan cewa ba a yi musu ba. In ban manta ba, shehin malami Dr.
Ahmad Abubakar.
Ahmad Abubakar Gumi ya kewaya a wasu sassa na jihohin Najeriya domin tattaunawa da 'yan ta'adda. In ban manta ba, akwai wani audio clip da yake ta yawo, bidiyo ma ne, da ya da wani ta'adda a Niger State ko?
Now. Ƙwarai ku.
Wanda yake cewa su abin da ke damun su, gwamnati ta kasa ba su ilimi. Akwai mai da ake haƙowa ana morewa, su wasu san amfanin shi ba. Sannan burtali an yaye masu ba su kiwo. Sannan an kasa ba su abin da ake more na rayuwa, tituna, jin daɗi da sauransu. Sannan ka ce mutumin nan kai abu ka bashi bindiga kuma yana cikin daji, shi me yake so ya maka? Wannan shine gwamna Matawalle ya ce ku zo a kira mutanen nan a ji me suke so. 'Yan Najeriya ne, me suke buƙata, me aka rasa musu? Sun ce ilimi, inda za a zo a gina musu makarantu yau a karkararsu, a gina musu dam dam kila na shan ruwa, a yi masu rugga ta zamani, a ilmantar da su na addini da kuma zamanin nan da ake ciki. Albarkatun ƙasar da suke da'awa su, a nemo ya za a yi su ma su amfana da arziki ko tattalin arzikin ƙasar nan da muke amfana da shi. Wannan shi kaɗai suke su buƙata. Ina ganin ya kai wannan, to a watakila za su iya canza ra'ayinsu, su aje makamansu, su dawo su zama 'ya'ya na gari 'yan Najeriya har su ba da gudunmawar da ya kamata su ba da domin tattalin arzikin Najeriya ya bunƙasa.
To amma gwamna
Ahmed Lawan, shugaban dattawa na Najeriya, ya yi hira da BBC, the same thing abin da ya magana kenan.
Na.
Ya ce babu wani yaƙi a duniya da aka taɓa ƙare shi ta hanyar makami.
Sai ta me?
Sai ta hanyar sulhu. Ya yi magana.
Amma ya ake sulhu? Allah ya taimake ka.
Ina zuwa. Ka fahimce ni? Ka gane? A to ai yanzu
Wato inda jama'a suke da jayayya da ku, Allah ya taimake ka.
Yawwa.
Sulhu, na yi hira da shehin malami Professor TM Baba. Na ji professor ne na criminology, kuma ya koyar a America sama ga shekara 20. Ya ce ka dubi wato ita gwamnatin Zamfara, ko kuma ya ce jami'an gwamnatin Zamfara suna yi wa fassarar sulhu ba haguwar fahimta. An yarda ana ƙare kowane irin fada ko yaƙi da sulhu, saman teburin sulhu. Ya ce amma da gwamnati da masu bore ke nema a sulhu? In this case, ya ce ba a nuna ma 'yan ta'addan nan ba an rinjaye su a gwada musu ƙarfin gwamnati su nemi a yi sulhu. Gwamnati ke neman su a yi sulhu. Shi ya alamta kasawa ta gwamnati, because in dai gwamnati na bin ɗan ta'adda a yi sulhu da shi, so ya nuna an kasa.
Yanzu Alhaji Anas, in tambaye ka.
Na'am.
Tsagerun Niger Delta, shin sun fi ƙarfin gwamnati ne a lokacin da Yar'adua ya ce a zo ya sulhu da su ba?
Ba su fi ƙarfin gwamnati ba.
Da aka sulhun ba a more ba?
Amma kamar a yi sulhu Na'am.
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
An more.
Ina zuwa.
An more.
Ka ƙara jin abun.
Ana yi can ba a rasa.
Amma dai an samu kashi 95 cikin 100 na waccan matsalar.
Na'am.
Kuma tun da lokacin da ya abun, kuma har Allah ya sa ya koma inda Allah shi yanzu, abun bai ƙara kamari kamar da aka yi to baya ba. Ka ga nufi na? Alhaji Anas, wato shi ma farfesan nan yana ma fasarar sulhun jihar Zamfara wata mummuna fahimta, kila irin tashi fahimta. Abin da ke son ka gane shine, ba wai Dr. Bello Muhammad ya ce dole tilas babu wata hanya sai dole an yi sulhu da 'yan ta'addan nan. Ba shi yake nihi ba.
To, me kuke
Yau gwamnatin tarayya ta hito taimama alkawali kamar yadda Allah ya sa kundin tsarin mulki ita yabba haƙƙin kare rayuka da al'umma, don ita ke da polis, ita ke da jami'an tsaro duka. Yau ta hito taimama alkawalin cewa cikin lokaci kaɗan za ta yi kuroshin ɗin bandit ɗin jihar Zamfara. Billahi azim la ilaha illahu, ina ga maka yau sulhun da muke ganin mu da ta'addan nan yana walwalewa.
Eh, to amma ana zargin ku kun are matsalar nan ba ta ku bace, kun riƙe.
Amma abin da ke akwai, Alhaji Anas, zaka ji abin da To, To, Alhaji Anas,
Matsalar tsaro, ina zuwa. Abin da mutane ba su fahimce ku, abin da yasa mutum tarayya ta ce ga abin da take so a yi, ku kun ce ga abin da lokacin yanzu da majalisar tsaro ta koli ta fito ta ce ga matsayin da ta ɗauka, no fly zone, jirgi bai sauka bai tashi a sararin samaniyar Zamfara.
So yanzu Za mu zo wurin.
An kashe mainin, za mu zo.
Za mu zo wurin.
Kuka yi boot har majalisa tana ta bore na cewa ta yi ma Monguno vote of no confidence. Me yasa ku a Zamfara ba ku yi abin da Europa iya yi, ya kauce ba gwamnatin tarayya wuri ta magance matsalar nan don haƙƙinta ne?
To yanzu Alhaji ana, bari in tambaye ka kafin mu zo maganar no fly zone.
Eh, naji.
Magana ce mai
Me yasa kuka are ba ku barin gwamnatin tarayya ta yi nata aikin
bari yanzu ai yanzu mu koma dai akan shi.
Shi nake magana yanzu.
Yanzu idan ban manta ba, shekara kusan ta huɗu kenan hanyar Kaduna ta zama dead zone.
Da ku har yanzu?
Har gobe akwai bai maka hanyar Kaduna.
Eh, akwai, amma dai Eh, akwai, amma dai ƙwarai ku har yanzu
Wallahi. Alhaji Anas, an yi maganin abun sulhu aka yi da su Kaduna. Boko Haram shekara su nawa a Maiduguri? An yi sulhu a Maiduguri, an yi maganin Boko Haram a Maiduguri. Jihar da shugaban kasa ya hito, Katsina State, gwamnan cewa bai iya sulhu da 'yan ta'adda. An yi maganin 'yan ta'adda a jihar Katsina. Tsaron da ke faruwa nan jihar Zamfara, tashin da ke faruwa jihar Katsina, wallahi ba shi a Zamfara State.
A yanzu?
A gobe. Kware kuwa.
Honorable, ka kusan nauyin magana da ka faɗa.
In ban mance ba, in ban mance ba, akwai lokacin da shugaban kasa ya kai ziyara a Katsina. A ran da ya je Katsina, a ran nan aka kashe jama'a kuma aka kidnapping na mutane. Yana cikin Katsina.
Eh, amma comparing matsalar Zamfara da Katsina, an ya kai adalci ga abin da yake faruwa yanzu?
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, To abin da Kaɗai zaka gaya ma shine saboda wannan harka na Jangebe da ya faru yanzu.
Zamfara da Katsina. Bayan Jangebe.
Ina zuwa. Shi kaɗai ne zaka iya bambanta mana da shi. Amma inda aka yi to kafin wannan matsala ta Jangebe, wallahi mun yi Katsina kwanciyar hankali. Saboda can dai shugaban ƙasa ya hito, in akwai inda ya kamata ya fara samun tsaro na farko shine jihar Katsina. Irin wannan abin da aka yi a jihar Zamfara an yi shi a Katsina kayan a yi Zamfara State. Shugaban ƙasa yana cikin garin Katsina, 'yan ta'adda suka shiga Katsina suka kashe mutane kuma suka kidnapping da mutane. Sulhu aka yi a Katsina, an yi maganin tsaro a jihar Katsina. Kaduna State, El-Rufa'i, hanyar Kaduna har gobe akwai wanda in zaka bashi duk abin da ka mallaka wallahi bai zo ma Abuja hanyar.
Eh, amma dai ka san Na'am.
Ina zuwa Alhaji Anas.
Amma dai ka san in muka ɗauki inda aka fito da yanzu.
Ina zuwa Alhaji Anas. Tsaya mana, tsaya mana. An yi maganin 'yan ta'addan.
Ai ba wai an ce za a ɗauki aka ji, Allah Eh.
Zaka ji, haka ba maganin su ba. So ka duba Maiduguri da Yobe sai mu auna.
Ko kusa ga alamun sulhu ba a taɓa sawa ba a jihar Maiduguri. Har shugaban hafsoshin 'yan sanda an yi dan Maiduguri.
Soja ne, hafsoshin Buratai.
soja kai soja. Buratai wanda ya wuce. Mai ba shugaban ƙasa shawara na yanzu, Monguno, ina ya hito?
Dan Maiduguri ne.
Maiduguri ba security, ba issue din security?
Akwai.
An yi maganin shi? An yi maganin shi?
Ina jiran ka sauka ne.
Can sulhun ne ya hana, ko Zulum da ya hana shi a matsayin shi na gwamna shi ne ya hana? So don haka aka ji, idan gwamnatin tarayya shirye take, in har da gaske take yi, in har gwamnatin tarayya da gaske take yi, tunda constitutional responsibility ne nata, so ba ta buƙatar ta ce gwamna ya hana ko ya anshe wani abu da ba nashi ba ko ya ara wani abu da ba nashi ba. Sha'ani ne na tsaro. Gwamna bai iya cewa kada ku zo ku yi aiki, kuroshi ɗin ya ta'adda a jihar Zamfara, bai cewa haka nan. Yanzu mu zo mu gana a no fly zone da aka yi just recent, a kaɗan kaɗan taɓo ta.
A za mu zo
Kaɗan taɓo ta. An ta cacce ku ce akan Monguno, mai ba gwamna shawara, mai ba shugaban ƙasa shawara akan abin da ya shahi tsaro. Ya
Bari in sa ma tambaya yadda mutane ke cewa.
To.
Tun daga mai daraja gwamna har su 'yan majalisu recently, ga baki ɗaya kun yi ma abun bahaguwar fahimta. Monguno ba matsaya ce tashi ya faɗa ba, matsaya ce ta majalisar tsaro ta koli aka tattauna, ya yi ma manema labarai bayani.
Bayani, ƙwarai.
Amma duk wanda ya fito sai ka ce Monguno, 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 shi kaɗai ne mamba na majalisar
Ai ba Monguno ba kamata a ce ba, gwamnatin tarayya ya kamata.
Eh to, amma in ka lura an kai ga level ɗin majalisa ma ta yi mai vote of no confidence.
Yanzu mai magana akan abin da ya Ka aje majalisa gehe, yanzu kana magana ne da Attorney General na jihar Zamfara.
Shi kaɗai ne ya faɗi ra'ayin shi? Na Ai majalisa ma.
Akwai speaker, akwai deputy speaker, suna nan.
To.
Kana iya ɗauko daga ɗaya su su maka bayanin mai dalilin su, mai hujja su.
To, mai daraja gwamna a Channels TV ya kalubalanci Monguno shi da kanshi na cewa ya kasa yi wa majalisar tsaro bayani na gaskiya tsaro a jihar Zamfara, kuma shi da an kira shi da ya faɗa musu gaskiya abin da kawarwa kaga minin shi kai nai.
Ina zuwa. Ina zuwa. To, bari ka ji. To, bari ka ji. To, bari ka ji abin da ya sa. So bari ka ji. To tsaya ka ji. Tsaya ka ji, Anas.
Na'am.
Wato kahin mu shiga ko ina, ya kamata mu san menene declaration no fly zone. Ka ga nufi na?
Ina so ku bambance wannan matsalar, ku yadda da cewa wannan matsayar ba ta Monguno ba ce, matsaya ce ta majalisar tsaro ta koli.
Shi ake ce maka.
Dan sai mu dawo mu dubi abin da Na gwamnatin tarayya.
Shi nake ce maka gwamnatin tarayya. Yawa, ni ban san in ce ma Monguno ma.
Na'am, to.
Ina son in ce maka matsaya ta gwamnatin Saboda ai Security Council meeting ne aka ɗauko.
Ta gwamnatin tarayya, na'am. Kware ku.
A nan bayan an tattauna aka tashi ya jawabi ma jarida ga abin da aka kai ma tattaunawa.
Jarida bayani. Na'am.
Ka fahimce ni? Yawa. Sannan kuma bari faɗa maka dalilin abin da ya sa mai girma gwamna yake ganin cewa shi mai ba gwamna, mai ba shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro bai faɗa masa daidai abin da a tattagare abin da al'amari ba.
To.
Sai mu ce menene no fly zone? Idan ka dubi no fly zone stricto sensu, ba abu ne mai matsala ba, ka fahimce ni, in dai har an yi shi da kyakkyawan niyya kuma an yi don a yi aikin. Idan aka ce an yi da na area no fly zone, to ya nuna cewa akwai tashin hankali a area nan, sannan kuma sojoji da wasu jami'an tsaro akwai aiki da ya kamata su yi don ganin maganin matsalar da ake ciki. Shi sa aka ce to an dakatar da jijjigi gittawa a wannan sararin samaniya saboda strike bindiga, wani aikin na soja yana iya affected ɗin jirgi kowane irin lokaci. Sannan kuma no fly zone ɗin ana ganin cewa jirgin da gitta wurin nan kaman alarm ne, don haka da ya gitta za a aiki. Amma Alhaji Anas, abin da ke son ka gane shi, kafin majalisa zartaswa ta Abuja Ta ƙasa ta ɗauki irin wannan matakin, so ya kamata ta fara ɗaukan mataki wanne ne irin shiri za a yi idan aka yi declaring ɗin don ganin an yi crushing ɗin su bandits ɗin.
Ta ƙasa dai. Na.
Ba ka declare ɗin area no fly zone kuma kai shiru.
A an shiru ne.
Kai tabbatin. To daga lokacin da aka yi wannan, faɗa ma abin da gwamnatin tarayya ta yi.
Eh to, ai To ai ba mu san shirin da suke yi ba kuma.
Faɗa ma abin da ta yi. Yawa, yadda aka yi declaring, to dole ne a fito a yi ma jama'a bayani cewa nan da lokaci kaɗan gwamnatin tarayya za ta fito da wani shiri domin tunkara 'yan ta'addan na yankin da aka da kare ɗan gadan-gadan, don ganin cewa lokaci kalilan kila ko lokaci an yi crushing ɗinsu.
Na.
Shi ne abin da ya kamata a yi. Idan aka ce no fly zone, ba wai a ce no fly zone kuma abin ma haka nan kana zube ba. A'a,
Sai an sa machineries on ground na cewa to daga yanzu, daga Abuja ma kila ko daga wani base na Kaduna, za a fara striking, za a fara kai hari daba kaza, daba kaza, daba kaza, waje kaza, har sai an ga an tantance, an tabbatar da babu sauran ɗan ta'adda da ke motsi yankin nan. Sannan daga baya sai a zuwa unveiling na cewa to yanzu area nan is safe for any aircraft ko makamancin wannan. To sai ka duba, Alhaji Anas.
To ina zargin?
Tsaban Alhaji Anas, duk matsalar jihar Zamfara ta kai ta Maiduguri?
Ba ta kai ba.
Duk matsalar jihar Zamfara, tun inda ma aka ta lokacin tsohon gwamnati, ta kai ta Yobe State?
To ka san ina so ka gano wato ma'auni ne wanda kai tsaye nan mutum A'a.
Inda aka yi to, aka ji Alhaji Ina zuwa. Ka gane nufi na?
Don matsala matsala ce.
Aka ji Alhaji Anas.
Na'am.
Bama bamai sun sha tashi a cikin Maiduguri da yankunan Maiduguri. Har gobe da muke maganan nan, akwai wasu yankuna da suke riƙe da madafun 'yan Boko Haram a Maiduguri, inda mai ba shugaban kasa shawara kan sha'anin tsaro ya hito. Shin me gwamnati ta yi don ganin ta yi irin wannan declaration a Maiduguri? An yi lokacin da Katsina wannan no-go area ce, inda nan shugaban kasa ya hito.
Wani part ne na Katsina ko?
Wani part na Katsina. Ai Maiduguri ma wani part ne. Ba ko ina ba ne. Amma ma mai Maidugurin ake cewa ga baki ɗaya. Ko ba haka ba ne?
Ƙwarai ku.
Ka fahimce ni?
Na'am.
So amma an taɓa yunkurin a kira Security Council meeting domin a yi declaring Katsina no fly zone area?
To ina ji ku.
Ina zuwa, Alhaji Anas.
Ranka ɗe, a'a, kan wannan magana Ina so Ina so in dawo Wato inda kuka yi mu abun ba fahimta.
Tsaya, tsaya. Aka ji, ina zuwa. Ban gama ba. Ai ban gama ba. Aka ji.
Majalisar tsaro ta ta'allaka matsalar tashi da saukar jirage ga zargin da ake yawo da shi na cewa ana kawo ma 'yan ta'addan nan makamai cikin dare. Akwai wanga zargin wanda ko ku jami'an gwamnati kun sha faɗa. Na ɗaya kenan.
Alhaji Anas.
Sannan ana ganin cewa ana exchanging na wa'yan gama kaman da wannan zinarin.
Yawwa, Alhaji Anas.
Shi yasa in ka dubi declaration din, an hana haƙan ma'adanai kuma an hana tashi da saukar jirage.
Hana Jira ka ji, Alhaji Anas.
Kuma wannan magana ce ya kamata. Na'am.
Ai hana mining ma an daɗe da hana mining.
Amma ai ba bari ba.
To wa ke yi? Faɗa ma wanda ke mining.
To ai kuwa jami'an gwamnati ku ya kamata ku gaya mana.
A'a, wa ke mining? Tun lokacin da wannan gwamnati ta zo, mai girma shugaban ƙasa ya yi jawabi cewa ya yi banning ɗin mining a jihar Zamfara. Har shi mai girma gwamnan ya faɗa cewa kusan haɗin mining da ake shi ka talaka wannan hamsa. Ya nemi cewa a banning ɗin mining ɗin nan har sai gwamnati ta ba da proper channel wadda ta zo da zamani domin da za a haƙo shi domin amfanin al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya. Ba wani sabon abu ba ne. Don shi Zamfara ba ta mining, jami'an Zamfara ba shi mining. So ba wai sabon abu ne a ce an kashe mining a jihar Zamfara. Shugaban ƙasa ya faɗa different times cewa ya hana mining a jihar Zamfara. Ba wani sabon abu ba ne.
Na'am.
Ka fahimce ni?
Na'am.
Wanda ki shine in baka mance ba, mai girma gwamna ya je wurin shugaban ƙasa ya fara ƙirga domin ganin a ba mu dama, wanda har ya jawo cece ko ce ga takwarar shi na kudu. Ka manta?
Ƙwarai ku.
Na ce a ba mu dama mu zo mu yi mining ɗin nan, wanda jiha ta shigo, wanda tarayya ta shigo, CBN ta shigo. Ka mance?
Ban manta ba.
So in har ana yin mining ɗin, me zai kai shi wurin shugaban ƙasa ya ce a bashi dama a yi mining? To da haka ana mining wani abu ne daban. Sannan airspace ɗin nan, gwamnatin tarayya ita ke da ikon surveillance ɗin shi.
Na'am.
Don haka in har akwai wani jirgi da yake sauka jihar Zamfara yake saukar da makamai, gwamnatin tarayya ta yi kowa sani.
Kuma shi yasa sun kasa dokar ai.
Ka gane fina?
Na'am.
Ta yi kowa sani. Shi ne ke ce maka kai Alhaji Anas, ko kaɗan ban sanar mu ra'ayoyin wasu mutane ba. Ni ban ga illa wajen declaring ɗin Zamfara State a matsayin no fly zone ba a wani mahanga. Mahanga ita ce, kahin a declaring, shin wani matsayi ne aka cimmawa ta ɓangaren council na security na tarayya domin ganin cewa yanzu lokaci za a ba da don ganin an daƙile harkar nan? Amma ba a yi declaring no fly zone ba, kuma babu wani jawabi daga fadar shugaban ƙasa, babu wani jawabi daga ministan zartarwa ta tsaro. Ba a haka nan. In tashin hankali ne, to akwai jihar da ta lunka musu 105 cikin tashin hankali, amma ba a yi irin wannan declaration ɗin ba. Amma duk da haka an tura sojoji, An tura jami'an tsaro, ana ta yaƙi da ta'addancin nan, Allah ya kawo ƙarshen shi.
Masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci. Idan muka dawo za mu shiga zango na biyu. Shirin mu ne na tiren tiren, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Muna karɓar bakuncin babban lauyan jihar Zamfara, Barista Nura Ibrahim Zarumi, a cikin wannan shirin inda muke waiwaye a don tahiya akan matsalolin sha'anin taɓarɓarewar tsaro da kuma abubuwan da suka wakana sanadiyar satar 'yan matan nan na GGSS Jangebe da aka yi makon da ya gabata. Ku dakace mu.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa zango na biyu. Shirin mu ne na tiren tiren, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Bakon mu a yau a Barista Nura Ibrahim Zarumi, kwamishinan ma'aikatar lamuran shari'a ta jihar Zamfara, kuma muna tattaunawa ne akan matsalar sha'anin taɓarɓarewar tsaro da kuma abubuwan da suka wakana bayan sace 'yan matan na makarantar GGSS Jangebe da aka yi makon da ya gabata. A barista.
Dakta, kafin mu je cikin wannan, bayan dawowa hutun lokaci, mun dan fara wata magana ba mu gama ba, muka dan dakata. Bari dan yi minti 4 zuwa 5.
Akan me?
Akan magana muka fara ta magana declaration na A wato abin da ya sa kaga mu jami'an gwamnati da ma wasu wajen gwamnati suke taima abun fasara daban-daban.
Okay, to go ahead.
Ka san wani lokaci cikin maganganunka in ka buɗe ƙofa, shi zai ba mutum damar ya maka fasara ko ya sharhi a cikin maganarka. Amma in ka rufe ƙofa cikin maganarka, end close statement, to babu wani zai samu dama domin ya maka sharhi a cikin maganarka. Na san abin da ya sa gwamnati tarayya har ta gaggauta kiran taro na abin da shafi Security Council, har daga nan aka ɗauki wannan matakin.
To menene?
Shine kan ila issue ɗin na Jangebe. Kafin ce ni idan ka duba tsaron jihar Zamfara, wannan gwamnatin gada shi ta yi shekara 8 ko 6 aka yi ana wannan ta'addanci a jihar Zamfara.
Kowa ya san da wannan.
Kuma wanda yake a lokacin nan mai girma shugaban kasa Muhammadu Buhari shi a shugaban kasa, kuma jam'iyya ce ta APC take mulki a wancan lokacin, wanda ke tashin hankalin kusan ma ya yi wanda ake ciki yanzu. Amma ba a taɓa wani yunkuri da gwamnatin tarayya na ganin cewa an karkato an mai da hankali a jihar Zamfara. Har akwai lokacin da mai girma shugaban kasa ya zo nan jihar Zamfara campaign, ana ta ganin cewa zai yi adireshin ɗin mutane kan abin da shafi tsara tsaro, amma ƙarshe ko sha'anin tsaron bai taɓa bai magana ba, illa dai ya zo ya tantance 'yan takarkarin shi, abin su ƙarshe ma cewa ya yi noma a ci abinci, in ya so rigima a yi. Adam ke gani ga video clips. So kaga aka shekara kusan 8 ana wannan. To ana nan sai aka ce an taɓa yin irin wannan a Borno, jihar Borno. Ana nan sai aka zo aka ce kuma an yi shi a Dapchi, jihar Yobe ce ko?
Ƙwarai ko.
A'a, wannan abun ya zo ya faru a jihar Katsina, jihar da shi mai girma shugaban ƙasa ya hito.
Aka
Aka zo aka yi a nan Niger, inda yake nan ƙarshen shugabannin ƙasa biyu suka hito, kuma duk na sojoji, kuma duk janar. An yi irin wannan abun. Ana nan kwatsam sai aka zo aka yi na jihar Zamfara. To kwanakin da 'yan Jangebe suka kwashe a hannun 'yan ta'adda bai kai ko rabin kwanakin da 'yan
Dapchi ko Kankara.
a'a, Kankara suka kwashe ba.
Da Kagara.
Kuma Allah ya taimaka 'yan matan nan suka dawo hannun uwayensu. To sai mu ce a'a, jihar Niger APC ce ke mulki, jihar Katsina APC ce ke mulki, jihar Borno APC ce ke mulki, kuma duk an samu irin wannan matsalolin. Amma gwamnatin tarayya ba ta ma hito tema jama'a jawabi matsayinta ba akan abin da ya faru, bare ma har ta ɗauki wani mataki.
Sai gashi a jihar Zamfara ya faru, inda jam'iyyar PDP ce ke mulki. Kwatsam sai ga taro an kira, kwatsam sai ga jawabi daga bakin mai ba shugaban kasa shawara kan sha'anin tsaro cewa Zamfara State is being declared no fly zone. To abin sai ya ba mu mamaki, ya ba kowa mamaki. Har in ban manta ba, jam'iyyar PDP ta ƙasa ƙarƙashin sakataren ta mai yatsa labarai ya hito ya kakkausar suka na cewa gwamnatin tarayya tana wani yunkuri ne na ƙwace jihar Zamfara daga hannun PDP. Plot by the federal government to take over Zamfara State. Wanda ke kuma they are right. Kuma duk wani Ai kowa ce ta buɗe ta zargin.
Zargi ne.
Kuma kowa na ai wannan zargin. Saboda me yasa ba a irin wannan ba a Maiduguri? Shekara kusan 10 sha ana fama da irin wannan matsalai. Bom ya tashi, an kashe mutane, an ɗauki local government kusan bakwai. Yan Boko Haram sun kame ta a cikin Maiduguri, a cikin Borno, jihar Borno. Amma duk ba a irin declaration ɗin ba. A jihar Katsina ba ta zauna lahiya ba, nan shugaban ƙasa ya hito, amma ba a ɗauki da wannan matakin ba. A jihar Neja nan makwabtanmu kusa kusan nan an yi irin wannan, amma ba a gwamnan ma abin da ya ce ya ma zargi gwamnatin tarayya na rashin yin wani hubbasa ko kuma rashin yin komai ma kan abin da shi sako yaran nan. Haka yi gwamnatin gwamna ya ce Na Niger State.
na Niger. To.
Amma gwamnatin tarayya ba ta yi ta da mashi martani ba, ba ta ce ƙarya ne ba, ba ta ce ba gaskiya ba ne ba, sannan ba ta yi declaring Niger State ba as no fly zone. Me yasa a jihar Zamfara inda jam'iyyar PDP ke mulki?
To, wannan dai zargi ne irin naku na 'yan siyasa. Ba da dadewa ba, ina ji ranar da mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya broadcast, ya ma al'ummar Zamfara bayani bayan an kama wa'annan 'yan matan. Ya yi alkawalin cewa idan Allah ya kaddara aka sako su, zai tona asirin waɗanda ke da hannu ga sata 'yan matan nan. Magana ce wadda har a ƙungiyar nan ta Arewa, ta dattawan Arewa, to Arewa Consultative Forum, suka fito ma gwamna da kakkausan magana cewa wannan magana ya gaggauta tona asirin waɗannan mutanen tun da har ya san su, in ba haka ba a zargi cewa yana da hannu ga abin da suke yi. Yaran nan sun dawo, har yanzu ba mu ji an sako maganar da za ta girgiza Najeriya ba. Wai ina aka kwana?
Waye wannan magana?
Mai daraja gwamna.
Yana nan ko bai nan?
Yana nan.
Sai a jira shi lokacin da ya shirya.
Eto, amma ai ka san magana irin wannan, ai alƙawalin da zarar aka dawo da su.
Gwamna ka ce, kuma bai yiwa ni a nan in ɗauki albasa in ci ma gwamna ka abin da ya shafi personal magana ta shi.
Na.
Tunda da ya ce in sun dawo, kamar yadda ka ce, kuma sun dawo, kuma yana nan, sai a bashi lokaci. Ai bai ce ranar kaza ga watan kaza ba zai ce, ko ya ce?
Da sun dawo. Ai kaga da sun dawo.
A cikin lokacin shi yake. Tunda sun dawo, a bashi lokacin shi.
To, shikenan, muna jira za mu dawo nan mai fashin baki, Allah ya sa muna da rayuwa. A ƙungiyar 'yan jaridu, sorry, 'yan jaridun jihar Zamfara, a kusan in ce da mu da wasu mun taki sawun barawo lokacin da muka shiga garin Jangebe. Ba mu da masaniyar cewa ashe jama'a sun harzuka har sun hana wasu jami'an gwamnatin jihar Zamfara shiga cikin Jangebe ranar da abun ya faru. Aka farfasa mana motoci, aka yi wa wasu ma'aikatan mu rauni. Ranar da za a mai da yaran nan shekaran jiya, su ma jami'an gwamnati suka haɗu da hushin al'umma irin kwatankwacin abin da aka yi ba 'yan jarida. Anya wannan bai alamta cewa al'umma sun fara kasura ko kuma gajiya da maybe kila cewa matakan da kuke ɗauka na matsalar tsaron nan kusan babu abin da suke haifarwa?
Ka ce ku taka sayan barawo. Wane ne barawo?
A ai kalima ce ta Hausa. In ka taki sahun barawo.
Oh, kalma ce ta Hausa.
In an ka ce ka taki sahun barawo, kila ba kai ne mai lahin ba, ka faɗo aka cafke ka. Shi an ma'ana an taki sahun barawo.
To.
Karin magana ce.
Oh, karin magana ce.
Eh, Allah ya taimake ka.
To, So a lokacin da abin da ya faru bana nan.
Na.
Bana cikin jiha gaskiya. Ina wajen.
Amma dai ka samu labarai abin da ya samu da 'yan jaridu.
Eh, to ai ban ai ba ni son in yi magana akan abin da na samu na labari.
da abin da ya samu da To al'umma suna ganin
Saboda labari idan ka dube shi yanzu, musamman yadda mutane suka mai da social media.
Wannan ba magana social media ba, ai abin da ya faru
Ina baka labari labari ka ce ai ba gaba na ya faru ba. Ai ba da Jangebe ya faru.
Eh, amma dai akwai sahihan labarai wanda sun fita, kuma kana gani gwamnatin jiha ma har ta faɗa, kwamishinan watsa labarai wanda ya ajiye jiya ya faɗa cewa la'akari da abin da ya faru da kuma abin da ake ganin abin zai haifar, gwamnatin tarayya ta sa kafi a garin Jangebe. Har 'yan jam'iyyar APC suke ganin cewa matakin da kuka ɗauka mataki ne na rashin nuna tausaya ga al'ummar garin Jangebe, an sace musu yara.
Suna cikin wanga alhini.
Yan jam'iyyar APC.
Eh, yan jam'iyyar APC ƙwarai kuwa, 'yan Zamfara ne.
To, ƙwarai kuwa.
Eh, an sace musu, an sace ma al'ummar Jangebe yara. Suna cikin wanga alhini da shauƙi da raɗaɗi na rashin ba san halin da 'ya'yan suke ba. An zo an halbe musu mutum biyu. Sannan kuma ƙasa ga awa 24 kun samu su kafi.
Yanzu 'ya'yan jam'iyyar APC ba su nan sadda aka sace 'yan matan nan?
Suna nan.
Faɗa mani wanda ya hito ko ga rediyo ko ga talabijin ya jajanta ma al'umma kuma ya taimaka ko ya taimaka gaya wani hasali ma mu abu da muke ji ga media cewa murna suke.
Shugaban jam'iyyar APC ya fidda sanarwa. Mu mun buga sanarwa. Allah ya taimake ka.
Saboda abin ya faru.
Shugaban jam'iyyar APC Munan wannan kafar da wasu kafafi an buga labarai sun jajanta kuma sun ce gwamnati ta ɗauki ƙwararren matakan da ya kamata.
Ka gani? Kuma ta ɗauka.
So zance a ce ba su ce ba, a yi adalci da zance.
Kuma suka dawo. To To alhamdulillah, kamar yadda jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin shugabanta ya kira a ɗauki ƙwararan matakai, kuma an ɗauka nami dawo da yaran nan.
No. Na. Ƙwarai.
Ba su dawo ba.
Sun dawo.
Ɗan ƙalilan lokaci.
Ƙwarai.
Ya kamata a yaba ma gwamnati. Wannan abin da ya kamata yanzu shine a hito a yaba ma gwamnati. Ba magana wai a dinga soke-soke me ya faru a Jangebe ba, an sa kofi an sa wa sauransu ba. Babban abin da ya ci ma kowa to a ƙwaransa lokacin sace 'yan matan nan, ya za su hito? Allah ya taimaka 'yan kwanaki kalilan gwamnati ta yi abin da ta yi har aka dawo da 'yan yaran nan kuma aka bi hannun ta ga uwayensu.
Na.
So wanda abin da rage yanzu shine ya za a yi a yaba ma gwamnati a ƙara bullo da wasu hanyoyi na bata shawara domin ganin ya za a yi irin wannan abin bai faru ba a can gaba.
No.
In ma ya faru, ya za a sake irin wannan dabarun domin dawo da irin wannan abu Shi ne abin da ya kamata a yi yanzu.
No.
Ba magana kofi ba ko makamancin wannan. Kofi, gwamna na da iko ya sa kofi, kuma akwai abin da yake sa a sa kofi, kuma sharaɗin da suke sa a sa kofi sun cika shi kuma ya sa kofi. So nobody can challenge governor's power. Baka da kuka ce ka baka da a'a aka ji.
Amma Allah ya taimake ka.
Barka ji.
Mulkin nan al'umma ake mashi.
Da zaka ji.
Ina so ka fahimci wani abu.
Ko al'umma ake ma.
Wato ku jami'an gwamnati yana da kyau ku riƙa fahimta. Ina zuwa ranka.
To Anas, jama'a ake mulki.
Ina zuwa Ka bari ma Ina zuwa.
Eh, aka ji. Ai, abin da ke akwai.
Ina zuwa. Allah ya taimake ka.
Ka ce jama'a ake mulkin nan ko?
Jama'a, ina zuwa, Allah ya
Jama'an nan kuma cewa akai a wasu haka nan kana zube. su zama
Allah ya taimake ka. Ina zuwa. Wato zancen nobody can challenge power ta gwamna. Gwamna al'umma su ne gwamna, don su suka taru suka bashi amana tasu. So yana da kyau koyo shi a ɗauki al'umma da muhimmanci.
Amma idan gwamna ya yi abun da yake kan doka.
Ba mun ci ko ai Ai muna magana kuma abin da an maslaha.
Yawa. Shi aka je.
Maslaha ga waɗanda yake ma shugabanci.
Dibon Alhaji Anas.
Na.
Lokacin mu ɗauki abin sinado in series. Abu ya zo ya faru, an ɗauki 'yan matan nan. Yanzu idan kowa kallo ya koma sama.
Na.
An zura wa gwamnati ido. Ba mata tarayya ba, ta jiha. Don ita kowa ake kallo. Gwamna da jami'an tsaro ya yi duk abin da ya kamata ya yi. Allah ya taimaka kuma 'yan matan nan an karɓo su, ko ɗaya ba a yi misin ba. Kuma aka tahi domin hannan tasu ga uwayen yaran nan. Sai wani abu ya faru na rashin da'a ko kuma tashin hankali da ke son ya kuma ƙara ɓarkewa. Domin gwamna ya dawo da kwanciyar hankali a cikin wannan garin na Jangebe da ma su, ya ce ya sa dokar ta ɓata ta wasu 'yan awoyi domin a samu kwanciyar hankali, kowa ya dawo ya ci gaba al'amuran shi. Anan me Allah a nan ciki? Me Allah a nan? Sai a bata tashin hankali? Haba, dakta.
To, masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci. In muka dawo za mu shiga zango na ƙarshe na wannan tattaunawa. Shirin mu ne na tiren tiren, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Muna karɓar bakuncin babban lauyan jiha, Barista Nura Ibrahim Zarumi, a cikin wannan ɗakin da muke tattaunawa akan sha'anin harkar tsaro.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Da dokta ya yi kusan abu ne a yadda muka samu kanmu yanzu, abu ne wanda yake yi mai kyau. To a kasan a duk lokacin da kake yunkurin yin wani abu mai kyau, baka rasa ɗan kuskure, Kurakurai da sauransu, amma baya ɓata abun.
Kurakurai.
Kuskuren baya ɓata abun. Ka fahimce ni?
Na.
Yawwa. Abin da dakta yake son gwada ma jama'a shine an dai yaƙin nan, an yi yaƙin nan, an yi yaƙin nan, amma dai ana har yau dai babu wani abu da za a ce yau an cimmawa na sha'anin tsaron nan. Sannan mahanga ba ka iya cewa ga inda aka tasammawa cewa an kusa, an kusa, an kusa, a dai na ce an kusa. Babu wannan, Alhaji Anas. To sai ga cewa a'a, maimakon haka nan 'yan ta'addan nan a kirawo su, a zauna da su, a tambaye su me yasa suke ɗaukan makami, me yasa suke kashe al'umma, me suke so gwamnati ta yi musu ne. Idan aka ji abin da suke so ba mai yiwuwa ba ne, abin da suke so ba mai yiwuwa ba ne, to sai a tunkare su da yaƙi, maslaha ta yaƙi. In ko abu ne wanda yake yiwuwa a matsayinsu na 'yan ƙasa, to sai a yi masu. Bari in baka misali. Watannin da suka wuce an yi 'yan SARS protest a Najeriya, wanda yake abinda 'yan SARS protest suka yi bai da bambanci da abinda 'yan ta'adda ke.
A naka ra'ayi.
Number one.
A naka ra'ayi.
Aka ji.
Na.
Number one, sun ƙone police station, sun kashe 'yan sanda, kashe al'umma ne, sun kwashe makamansu, sun buɗe gidan yari, sun saki hursuna, sun fashe shagunan masana'antu, sun kwashe kadarorin gwamnati, sannan suna neman kutsawa cikin madafun iko na gwamnati, wanda in aka bar abun yana iya zama menene?
'Yan Juyin mulki.
Amma ƙarshe ya aka yi da 'yan SARS? Tambayar su akai me suke so, suka ce scrap SARS. Ko ba haka aka ce ba?
Ƙwarai kuwa.
Suka ce me abin yake?
A yi garan bawul ga aikin 'yan
Garan bawul ga aikin 'yan sanda. Aka ce matasa aiki.
Ayyukan yi.
Eh? Aka ce menene?
A sa commission.
Duk ƙarshe mai gwamnati ta yi ta approve. Ko ba haka aka ce ba?
Haka ne.
Aka ce duka AI da za a yi, amma an ba protest.
Ba wani.
Ba a bari ba. Ka gane fina? So don haka tun da 'yan ƙasa ne mutanen nan, a 'yan Niger Delta da baka masu misali, ai Umaru Musa da Allah jiƙarai, tambayar su ya shin menene suke so, suka ce oil field ya bata masu gona, babu noma, ruwan da suke sha sun gurɓace, baya da daɗi, sannan ba su ga amfanin 13% derivation ɗin da ake ba su ba, sannan su ba su san sana'a komai ba, sannan mannan arzikinsu ne ake ɗiba. Wannan shi ajitata nasu. Ya ce to ku aje makamanku, za mu yanka muku albashi da wasu allowances. Aka yi masu ministry mai zaman kanta na Delta Commission. Ko ba haka aka yi ba?
Ƙwarai.
Ba a samu sauƙi ba, Alhaji Anas?
An samu.
Ya kasu aka yi da bindiga? Ai ba kasu da bindiga ba. Ka gane bina? Yan ƙasa ne wa'annan hilanin, kuma su ma yan ƙasa ne. Cikinsu akwai waɗanda suke da sha'awar zaman lahiya, amma tun da ya shahi jinsi ne ga baki ɗaya aka yi declaring wani abu daban, to ba ka iya hita cikin jinsin don sunan cewa gashi gashi. Akwai wanda suka zama lahiya, sun baro dajin, sun dawo gari, sun zauna da iyalansu da dukiyoyinsu. Ka gane fi, Alhaji Anas? So ni ina ganin cewa idan dai har gwamnatin tarayya ba wai ta hito da wani tsari ba ne yanzu wanda take ta rufe ido gadan-gadan za a tunkari 'yan ta'addan nan, a yaƙe su da harsashe, a maganin su, kowa ya huta, to ni ina ganin in har ba shi aka hito da shi ba, to a kira mutane na, saboda yaƙin zai mu yawa. Ga yaƙi yana shi da 'yan Boko Haram a Maiduguri, ko in ce jihar Borno da Yobe, sannan kuma yanzu a ce a ɗauko wani yaƙi da 'yan ta'adda kuma nan arewacin Najeriya mafi maso yamma. To yaƙin zai ma gwamnatin tarayya yawa.
Ga na tsakiya ana.
Kafin ga na tsakiya ana yi, sannan jami'an tsaron nan ba mu da su isassu. Idan aka yi la'akari da yawan al'ummar jihar Najeriya, al'ummar Najeriya, jami'an tsaron ba su kai mizanin da za a ci za su tsare Najeriya ba. So maimakon a ce a dinga Yaƙi can a yaƙi nan a yaƙi can. A kira mutanen nan. In sun ƙi amsa kira ne, in sun ƙi amsa kira, Alhaji Anas, to yanzu gwamnati tarayya komi take so ta yi masu, tana da iko da dama, tana da hali ta darkake su, ko ta sama ko ta ƙasa ko ta ruwa ko ta land.
Masu kallon mu, anan za mu ja akala wannan tattauna da muka yi da kwamishinan ma'aikatar lamuran shari'a, a Barista Nura Ibrahim Zarumi. Muna godiya da ka samu dama muka yi wannan fafatawa domin ƙoƙarin fiddo da gaskiya al'amari a matsayin gwamnati da kuma ilmantar da al'umma. A madadin dukkanin wanda suka saka nusu domin ganin wannan shirin ya zo muku tangaran gam, ana sani an kake ce muku masala.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.